صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku zaɓa zuwa Discotheque Islamic ta Abdulrazak Mai Kaset da ke bayan ƙofa 17 daidai kasis na ɗaya bisa kwalta mai zuwa Lise Ɗan Baskore domin gane ma idanunku kayan mamaki cikin harkar sautin musulunci ta fuskar kira'a, wa'azozi da sha'anin fotokofi da reliyo ba ƙaƙƙautawa.
نذيرا. وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا.
Ga dukkan mai buƙata a tura mishi wa'azi ga katumin ko kira'a, Discotheque Islamic ta Abdulrazak Mai Kaset wata cibiya ce inda za ku samu gamsuwa da wa'azozi na Hausa, Zabarmanci ko Fulanci. Akwai mashahuran malamai na gida da na ƙetare, misalin Malam Abubakar Ibrahim, Malam Tahiru Yahaya, Malam Fadlu bin Tasi, Abubakar Giro, Kabiru Gombe, Aminu Daurawa, Abdulrazak Yahaya Haifan, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Sheikh Ja'far Mahmud Adam da sauransu. Idan ana maganar ƙira'o'in Alƙur'ani na gwannan alarammomi da duniyar musulunci ke takama da su, Discotheque Islamic ta ce Jaba Nuri. Su dai su kake so ko Minshawi, Shuraimu ko Husari, Aliyu Jabir ko Alhuzaifi, Abdullahi Matahud ko Abubakar Shatiri.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا.
Domin daɗaɗa ɗanɗanon kunnuwanku da managarcin sauti mai galmi, Abdulrazak Mai Kaset ya yi muku odar kayan hitakumiya sai kun je ku ƙaga. Akwai katu memoire daga 'yan jiga har 32 jiga, clay USB daga 'yan jiga har 32 jiga, akwai MP3 na mota kala-kala, akwai radiyo masu aiki da katu memoire ƙanana ko manya. Baya ga haka akwai katu memoire wadda ke ɗauke da zaɓaɓɓun wa'azozi da tataccen ƙira'o'i domin ku, ga kuma katu memoire ta saidawa wadda ke ɗauke da tafsirin Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam.
Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu. Ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ba sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu.
ولانت لقدسيته الشدائد الصلاب يسبح.
Baya ga haka, Discotheque Islamic ta Abdulrazak tana aikin takarda irin su photocopy, reliure, scanage, plastification da sauransu. Haka tana buga katocin gayyata albarkacin bikin haihuwa ko aure, ga kuma rahusa ta musamman ga wanda ke buƙatar aiki da yawa. Discotheque Islamic ta Abdulrazak Mai Kaset anguwar Zaria ne, bayan ƙofa 17 daidai kasis na ɗaya hannu hagun cikin shago na ɗaya bisa kwalta mai zuwa Lise Ɗan Baskore. Ku kira 96 39 78 21. Discotheque Islamic, gani ya kori ji.
اللهم انقلهم جميعا من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود. اللهم اجعلهم في
وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Ta ni'imar ƙaruwa da Allah ya basa ta ‘ya'ya guda biyu. Muna addu'a ga Allah tabaraka da roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka ga wannan abin haihuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mu ga jagorancin karanta Alƙur'ani da fassara shi kamar yadda ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi mu malaman mu jagoranci akan faɗin gaskiya a wannan unguwa. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da malamai za su yi mu wa'azi a kan shi. ‘Yan uwa musulmi maza da mata da ke wannan unguwa, yana da kyau a zo a karanta muku Alƙur'ani. Alƙur'ani maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ce. Kenan dan nasiha ga kawunan mu abin da ya shahi addinin musuluncin mu. Allah mu jagoranci, Allah ba mu ikon aiki da abin da malamai za su yi mu wa'azi a kan shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, dan lokacin ya riga ya wuce. Malamin da zai fara mama nasiha ta hanyar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Malam Salihu Abdullahi, da shi da Arama Kamis Abdullahi, su ne za su fara nasiha ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suka haɗu a wannan wuri da ma inda sautin laspikan mu yake kaiwa. Arama Kamis Abdullahi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya, tsarkakakken sarki mai kowa mai komi, wanda kowa ke buƙatar komi a wurinsa, da ƙaddarawarsa da hikimarsa. Na ma'aikatan su. Ya ba mu damar halitta wannan unguwa a wannan wuri ba don komai ba sai dan watan walimar muke. Sai dan tuna to sai dan watatanya ‘yan uwa musulmai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala wata ya baiwa ƙaruwa ta watan ‘ya'ya har guda biyu maza, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa musu albarka. A ‘yan uwa musulmi, kun ga watan shi addini na musulunci watan addini ne wanda yake tsarkake kuma mai ka'idoji kuma mai karantar da al'umma bi ga Allah subhanahu wa ta'ala da da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. A kun ga wata abin da ake kamna kenan a wurin musulmi, duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wata ni'ima, to ka yi ƙoƙari ni'iman nan ka yi amfani da ita wajen mi wajen da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa:
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
To bayan haka fa?
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ba da umarni, sanarwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ni'ima, ni'iman nan ta gida ce ko ta aure Ko ta haihuwa, ko ta samun wani arziki da kake ganin ya kubce maka. To wai na launi ya tafi?
Nan ne ke masu. Shi ne ke masu.
Na. In Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kowace irin ni'ima, to wajibi ne gare mu mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To godiyan nan ga Allah watan ita ce kamar yadda irin waɗan bayan Allah suka yi gashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ƙaruwa, sun kira domin a yi wa'azi, a tunatar da mutanen unguwa wata abubuwan da suke da kyau da waɗanda ba su da kyau. Don Allah subhanahu wa ta'ala ce, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda Allah ya ba ni'ima, in shakartum la azidannakum, in kuka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya a cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku, to sai Allah ya ce la azidannakum, za mu ƙara muku, sai mu ƙara muku wata ni'imar daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai muku. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in kafartum fa.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuma kuka kafirce ma Allah, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ni'imar da ya kamata ka zo ka yi bautan Allah ko ka kira a karantar da mutane addinin Allah, sai ka kiya, sai ka kira makaɗa ko 'yan orkes, ka kira su aka zo wata aka yi ma Allah lalata, aka yi ma addinin musulunci wulakanci. Kai.
Masu ne take wanga.
To waye na shi mai aikin gani ne don Allah?
Sun da su ɗauko wata. Wata ce aka ta yaɗa. Wagga ta yi sauti.
To, masgari.
Yau kun ji ku.
To an dai samu matsala tun daga zuwa malamin ma. An samu matsala tun daga zuwa mai wa'azi. To,
To yanzu ya yi insha Allah.
madalla. Allah subhanahu wa ta'ala kun ga bai yi koyi da irin waɗanda in Allah ba su ni'ima ba. Maimakon su kira a yi wa'azi, a karantar da mutanen al'umma abin da watan Allah subhanahu wa ta'ala ke so da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kansa. To sai a kira 'yan orkes ko 'yan takai ko 'yan a zo a sa kaset. Kai baka san abin da kaset ɗin ke cewa ba, baka san abin da kaset ɗin manuwar shi ba, a sa maza da mata a taro a yi tarawa, a yi zuwa, a tsini ma juna, a watsi.
Na'am.
To kun ga waɗanda sai suka ga ce a'a, su abin da ya kamata a yi, to su kira a zo a yi wa'azi domin a karantar da mutanen al'umma.
Na'am.
To ‘yan uwa musulmai, watan kun san akwai ɗabi'u waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansa.
Na'am.
Don haka watan mai mutuwa ba.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Ita yi.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Na'am.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam, an samo daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wata hadisi wanda ruwaya Abu Huraira. Abu Huraira shi rawaito wannan hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya karantar da mu ɗabi'un da Allah subhanahu wa ta'ala ke so da kuma ɗabi'un da Allah subhanahu wa ta'ala bai da buƙata gare su. A wannan hadisi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la tahasadu wa la tanajasu wa la tabaghadu wa la tadabarun. Anya masu amma sai mun buge kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, watan wala bai' ba'dukum ala bai' ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan. Al-muslim akhul muslim, la yazlimuhu wa la yahziluhu wa la yakdhibuhu wa la yahqiruhu. At-taqwa hahuna, wa yashiru ila sadrihi thalas marratin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bihasabi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Kullu al-muslim ala al-muslim haramu dima'uhu wa maluhu wa irduhu. Rawahu al-Muslim. A wannan hadisi ya tuzgo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, qauluhu la tahasadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce watan kada mu yi hasada, haramun ne. To dibo duk kuma da can wajen, wanga wurin kuma da can, ko kuma da ga wancan.
Wanga kawo
Allah.
Shi kaɗai ne ke mun son kawo.
Ba ga shi nan ba ta yi ita ma tana ɗauke. Wallahi. To, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu yi hasada. Hazan nahyu anil hasad. Wannan hani ne wata daga yin hasada. Wal hasadu huwa karahiyatu ma an'ama Allahu ala akhika. Abinda a hasada, mutum ya kyamaci abinda Allah subhanahu wata'ala ya yi ga ɗan uwanka na ni'ima. Ni'iman nan ta aihuwa ce, ko ta aure, ko ta sayan mota, ko ta sayan moto, ko ta sayan gida, ko arziki, ko ya sai ‘yan shadda shi mai tsada ya ɗinka, sai ka ji baka ji daɗi ba. Kaga cewa ya za a yi wannan, kamar wani a ce ya sai gida, ko a ce a'a, ai ba sayan motan ba, riƙewar, ko kuma ba sayan motan ba, riƙewar. Wannan duka nau'i ne na hasada. Maimakon kai mishi addu'a yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan abin hawa, ko ya bashi wannan aure, ko ya bashi mata mai kyawu, ka roƙan mishi Allah subhanahu wata'ala, ka ce Allah ya sa mu auren albarka, ko Allah ya sa mu dukiya albarka, sai ya koma kana ganin cewa ai Allah bai daidai ba, ya za a yi a ce Allah subhanahu wata'ala ya ba wani kaza. Wannan shine abin da watan mai hasada yake kudurta a cikin zuciyarsa. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam dai zai ce kada mu yi hasada. Wata hasada nan ta addini ce, mutum ne ya riƙe sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ya bar gemu, ya ɗage wandon shi, sai a riƙa cewa kai ji wai wani mai kaza, wai gashi yanzu wai su ne ahala sunna. Wannan nau'i ne na hasada, domin kana bakin ciki dan mi wani ya zan musulmin kirki, sabili da me? Ko kuma ni'ima ta duniya, dan mi kiki Allah subhanahu wata'ala ya ba wani kuɗi, dan mi Allah subhanahu wata'ala ya ba wani arziki? Abinda mai hasada yake nuna kenan. Dan haka manzo sallallahu alaihi wasallam ce da kada mai hasada. Ita hasadan nan wata koda kayi wata sawa'an tamannina zawali am lam tamanna, shin kayi gurin cewa abin nan ya lalace? Ka san hasada kala biyu ce. Wani shi in ya ganka da abin alheri yana bakin ciki ganka da shi, yana fatan ma a sace ko ya lalace ko kuma dai ka rabu da abin. A shi kuma wani ba haka yake ƙoƙari ba, shi dai abin da yake ƙoƙari dai gashi nan dai Allah baka, amma bai jin daɗi a zuciyar shi. To duka wannan baya da kyau. To dan haka wannan abin da ake ce ma hasada, karahatu ma an'ama Allahu wata ahaka minan ni'ma fi hazal huwa al-hasad. Wata mutum ya kyamaci wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ba dan uwanka musulmi.
Ka je baka ƙauna wannan abin da ya bashi. To wannan ita ake ce ma hasada. Dan haka ƴan uwa musulmi, kada mu yi hasada. Hasada ba ta da kyau. Dan haka mai yin hasada yana challenging Allah subhanahu wata'ala ne. Da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wala tanajashu. Sa'annan kuma kada ku yi wani abin da 'yan kasuwa ke yi. Watan 'yan kasuwa, mutum zai zo ya zo yana cinikin kayan shi, ko kuma ya zo har ya sai an saida mai, sai ka zo ka yi cinikin rudu, ka ƙara ma abin kuɗi. Ba dan mi? Dan ba ka son wancan ya saye, alhali kai ka san abin baya haka ne, dan dai ka ɓata kasuwan. To shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam kada mi haka ne. Qala al ulama, malamai suka ce ai wata abin da aka ce al munajis, watan an yazida fi sil'a, mutum yayi ƙarin kuɗi a cikin kayan sayarwa, alhali shi ba sai za shi ba, wani ya riga sai an saida mai. To kun ga wannan baya da kyau. Ko kuma watan yayi ƙarin kuɗin ne ba dan komai dan da ya ɓata kasuwan. To duka wannan shi dai baya da kyau. Dan haka dan adam kada mu yi haka nan. Manzo sallallahu alaihi wasallam kai wa huwa la yuridu shara'a, shi bai son ya sayi, amma dai shi abin da yake so shi ya bata kasuwan. Dan haka ƴan uwa musulmi, kada mu yi haka nan. Ana samun wannan irin cikin masu sana'o'i daban-daban. Wani an sayi ga abin da ake sai da abin, wani ya zo ya sayi za a sai da mu, shi sai zo ce a ni dai in ka bari zan ƙara ma kaza. Shi ya bai sayi ba kuma bai buranci ya sayi ba, dan ne ya kita. To wannan baya da kyau. Shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu yi haka nan, domin mu duka waɗanda za mu zo ƙarshe magani za su kai mu gami, za su kai mutane wata gami ga abin da ya kawo na rigima ko wani tashin hankali. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tabaghadun, kada mu yi kiyayya tsakanin mu. Albaghdha hiya karahata an watan yakrahu ba'dukum ba'da, ya zama cewa sashen mu yana kyamar sashi. To manzo sallallahu alaihi wasallam ce kada mu yi haka nan, wannan haramun ne gare mu, kan mu yi kiyayya a tsakanin mu. Kun gane ko? Dan haka mu Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzo kai subhanahu manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa al muslimu akul muslim, inda za mu gani can gaba, musulmi dan uwan musulmi ne. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda musulmi yake dan uwa ne ga musulmi. Dan haka ashe menene? To kan mu kuskura mu zo mu yi kiyayya gare mu. Da haka sai Allah ce innamal mu'minina ihwatun ko fa aslihu baina madha?
المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Ko da wani abu ya faru a tsakanin al'umma, sai Allah subhanahu wata'ala ce lalle masu imani ɗan uwan juna ne, duk inda suke ɗan uwan juna ne. Duk inda mai imani yake, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Da haka sai Allah subhanahu wata'ala ce wa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu ko da wani abu ya faru tsakanin ƴan uwan mu musulmai. To Allah subhanahu wata'ala ce mu zauna mu yi sulhu tsakanin mu, kada a bata abin, kada a zama cewa kaza wani sai ce shi da wani shi da wani sai lahira. To ina za ka gan shi ma a lahira? In shi yayi aikin alheri ya ce aljanna, kai ka ce wuta, ya za ka gan shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane biyu masu gaba da juna, Allah subhanahu wata'ala bai karɓa ayyukansu sai in sun tuba sun kuma suna magana da junansu. Ashe kun ga haramun ne gare mu mu yi kiyayya tsakanin mu. Sa'annan wala tadabarun, kada mu juya mu ƴan uwanmu baya. Ai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce watan la yuwalli kullu wahidin akhir, kada kowane ɗayan mai ba ɗan uwan shi baya. Ya zama ba ka zama ba ruwanka da shi, musulmi ne ka zama ba mun da sha ma kai da shi. Na ce ai ba mu ruwan mu da wani mu. Au saboda me? Kuna unguwa guda, kuna layi guda, ko kuma kuna makwataka da juna, a ce wannan ba ruwan shi da wancan, wannan ba addini ba ne. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu yi haka nan. Haramun ne ga musulmi yayi haka ne irin wannan abubuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta kuma wala baya ba'dukum ala bai'a ba'd, kada ɗayan mu yayi ciniki akan cinikin ɗaya. Kar ka zo ka iske dan uwanka musulmi ya zo ya sayi kayansa, an sallama mai zai biya, ka zo ka shiga kai ma ka ce kai ma kana sayi. Kar ka zo dan uwanka musulmi na taya kaya, ana son a saida maka kullum waki, ka ce kai ma kana so ka sayi. Kamar irin yadda ke faruwa yanzu a wani lokaci. Kasuwa yanzu sai a ce ai sai mai rabo, alhali wannan na ciniki bai hita ba, kuma wani sai taya ga ana ciniki da wani wani gehe na sayi. To wannan haramun ne, baya da kyawu. Don haka kada mu yi irin wannan. Duk wanda ya wannan ya saba mu Allah subhanahu wataala. Don haka ƴan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake kunu ibadallahi ikhwana, mu kasance bayan Allah ƴan uwan juna, mu zama bayu na Allah subhanahu wataala kuma ƴan uwan juna.
Kamar da hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa masalul mu'minina fi tawadhihim, wata misalin masu imani a cikin soyayyar su ka jasadin wahid, kamar gangar jiki ne guda ɗaya. Haka ake son musulmi su zama, musulmi su zama kamar gangar jiki ce kwara guda. In ya zama aka taɓa wancan, Annabi sallallahu alaihi wasallam kai misali cewa kamar wata gaba ce a cikin jiki. In mutum ya yanke ga ɗan yatsa, sai ya riƙa jama'a har cikin zuciyar shi, har cikin kanshi, har cikin idanun shi, har cikin kunnun shi, haka yake jin zayi. Amma da yawa da nawa nawa ne yanzu wani kuna makwabtaka da mutum, bala'i faɗa mai, ka riƙa dariya, ana ce ai gara hakan. To ina imanin ka yi? Ina kake da imani? Baka da imani ko baki da imani. Dan haka ƴan uwa, hususan wannan ɓangaren mata na da matsaloli da yawa, kuna da matsaloli da yawa. Tunda Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ce wa kunu ibadallahi ihwanan, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Amma sai ga kuna ku biyu, mata suna su biyu, so ake kowace guda kullun ta yi kuskure wa miji dan a kore ta daga cikin gida. Ko da ta ga abin da ba daidai ba, mata an ce kakki kaza, a'a, ita dai ayi dan dai a sallamo ta ne ta bar gidan. Kun ga wannan bai kamata, bai dace ba. Wa kunu ya ibadallahi, ku zama bayan Allah ihwanan, ƴan uwan juna. Misal ihwanan watan fi watan menene mawaddata, zama cewa kuna da watan dangantaka a cikin soyayya, cikin kamna, wa muhabbata da soyayya. Zan cewa akwai dangantaka cikin kamna, kuna ƙaunar juna kuma kuna son juna. Haka ya kamata yan uwa musulmi mu zama. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al muslimu ahul muslim, musulmi ne dan uwan musulmi ne. Duk inda yake, duk inda musulmi yake dan uwan musulmi ne. Me ko ya hada su? Al-islam. Da haka sai Annabi
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle musulmi masu imani ikhwatan, yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin yan uwanku. Wattaqullaha, ku yi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ko dan sai Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum turhamuna, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai mana rahama, Allah subhanahu wa ta'ala zai sauka mana da alherin shi a bayan duniya da ranar gobe kiyama. Da haka shi me ya kamata mu yi? Mu kamnaci junanmu. Da haka shi yasa sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuzlimuhu, kada ka zalunci musulmi dan uwanka, kar ka zalunce shi, kar ki zalunci musulma ɗan uwanki, haramun. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana. In da ya kun zama kuma son manzo sallallahu alaihi wasallam, duk mai son annabi to abin da an wajibi gare shi ya bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
In kuntum tuhibbuna Allah Na'am.
والله غفور رحيم.
Sai Allah subhanahu wata'ala ce kul, ka ce musu ko ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, sai annabi ce to ku bi ni. Allah ya ce ku bi manzo sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, sai Allah shi ma ya so ku. To son manzo sallallahu alaihi wasallam fa ba yawo ne a bakin titi da ganga ana kiɗi ba, ba shine son annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba ka zo ga unguwa ka hana kowa kwana ba, wai ka ce kana zikiri, wai shine son annabi. Wallahi ƙarya kake, ba shine son annabi ba. Son annabi ka bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, kai mashi da'atuhu fi ma amara, kai da'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya haramta, abin da ya hana, abin da ya ba da umarni kai fi ma amara, abin da ya ba da umarni, wa fi ma na, kuma sa'an nan kai da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam ga cikin abin da ya ba da umarni da kuma cikin abin da ya hana. Wajazar kuma ya tsawatar, ya hana abin kuma ya tsawatar. Kai da baka gyara wandonka ba, wandonka na jan ƙasa, ka aski gemu, ba ruwanka da ko da an ce annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan ka ce kana son annabi, sa'annan ka bi titi kana sai annabi, sai annabi. A ƙarya kake wallahi. Ba ambato ba ne ga baki, yin aiki, ka yi aiki, ka so manzo sallallahu alaihi wasallam da aiki. Abinda ba ku gane ba, akwai son annabi sallallahu alaihi wasallam na al'ada, irin waɗanda Laraba suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam kahin zuwan musulunci da kuma zuwan musulunci.
Suna son manzo sallallahu alaihi wasallam saboda dan uwansu ne, jininsu ne, kabilarsu ne. Suka zan suna son annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tabuwa gare ka, ba wanda ya sai taba shi saboda soyayya da suke mai. Sa'annan bayan da addini ya zo, aka aiko shi manzo, sai to hada da yanzu ka zo da abin da ba mu ba kai. Kun ga ashe kenan soyayya su da manzo sallallahu alaihi wasallam ta yi musu amfani ba. Dan mi? Dan saboda ba su bi manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ba su bi shi ba. Kun ga haka nan wata wani Abu Talib ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam kowace irin kariya, yana son manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba so na ibada ba. Yana biya ga manzo sallallahu alaihi wasallam kuma bai ta ibada ba, domin har ya mutu bai musulunta ba, har Allah subhanahu wataala karɓi rayuwarsa bai musulunta ba. Amma kun ga ba manzo sallallahu alaihi wasallam kariya, kowace irin kariya. To abin da asan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka yi aiki da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka yi da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ƴan uwa musulmi, ba waƙa bace. Dan haka sai Allah subhanahu wataala ce dan uwanka musulmi wata kada ka zalunce shi, kada ki zalunce oki musulmi, wala yahziluhu, sannan kuma kada ki kaskantar da ita. Kar ki zo ki bi mutane kina kaskantar da wancan, ce ai wancan ba mutumin kirki ba ne, ai wani ba mutumin kirki ba ne ba. To me naka ciki? Baka da wuta, baka da aljanna. Sannan ka bi kana aibanta, kana cewa shi ba mutumin kirki ba ne. To me ke gare ka ciki? Kai aka ba hukunci? Abin da ya kamata a matsayinka na dan uwan shi kana kaunarsa, me ya kamata ka mai nasiha, kai mishi nasiha. Ɗan uwa musulmi, haka ya kamata ka mai nasiha, abin da yake wani baya da kyau ka bari, saboda ka nuna kana kamnar shi kenan. Kun gani ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi zalunci musulmi. Sa'annan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yakdhibuhu, sa'annan kuma kada ka yi mu musulmi ƙarya, kakkai mu musulmi ƙarya fi maqami, a cikin abin da yake tsayin su matsayin shi, kakka mai ƙarya, kakkai ƙarya, ko kakkai ƙarya gare shi, ko kuma shi kakkai mai ƙarya. Kai ka zo ka ce ya ce bai ce ba, kakka ce ya yi bai yi ba. Wannan haramun alaikum, haramun ne ga dukkan musulmi ya faɗa wannan, ya faɗa ma ɗan uwan shi irin wannan abubuwa, ba ya da kyau. Da haka me ya kamata mu yi? Mu yi tsoron Allah subhanahu wataala. Da haka in za mu ba da labari akan ɗan uwanmu musulmi, to mu ba da labari na gaskiya. Ko da wani ya zo da abin da ba na gaskiya, ce kai ni ban san dai wannan ba, amma dai ni alheri na sani. Sai Allah, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wala yahqiruhu, sa'annan kuma kada ka kaskantar da shi, kakka wulakance shi. Ɗan uwa musulmi, kada ka wula, haramun ne musulmi ya wulakanci musulmi dan uwan shi. Kun gane ko? Da haka baya da kyau. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam da tattara wannan hadisi gaba ɗaya sai ce attaqwa hahuna, jin tsoron Allah yana nan cikin zuciya. Haka magana take, jin tsoron Allah yana cikin zuciya. Domin mi? Allah subhanahu wata'ala da zuciyar ɗan adam yake amfani, ita ake dubawa. In ta yi haka, kawai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi tsira da aminta Allah su tabbata gare shi ce lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, wannan tsoka in ta gyaru duka jiki ya gyaru. Sa'annan a cikin jikinka akwai wata tsoka, wannan tsoka in ta lalace komi naka ya lalace. Ya ce ala wahiyar qalb, ya ce ita ce zuciya, ita ce zuciya ɗan uwa. Ashe me ya kamata mi? Wajibi ne gare mu zama mutanen kirki, mu zama masu da'a ga Allah subhanahu wataala da da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka yin aiki da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shine da'a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya isa mutum ya zama watan sharri gare shi an yi haƙara a hahul musulmi, mutum ya wulakantar da ɗan uwan shi musulmi. Ba ka wulakantar da ɗan uwan, bai kamata ba, haramun ne ka wulakantar da ɗan uwanka musulmi, yan uwa. Da haka ashe mu zan mu ɗan uwan juna muke, mu gane zan cewa ɗan uwan juna muke. Da haka yan uwa musulmi, wajibi ne gare mu mu bi Allah, mu bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu ala al muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdihi. Dan haka musulmi akan musulmi dan uwan shi, jinin shi haramun ne. Haramun ne ka zuba da jinin dan uwanka musulmi. Kenan haramun ne musulmi ya kashe musulmi da gairi haƙƙin shari'i, ba da haƙƙi na shari'a ba, haramun ne a kashe shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce kuma haramun ne a wurin musulmi ya ci dukiyar dan uwan shi musulmi ba bi gairi ɗibin nafs. Ba haka mai halin rici ba.
Wa akalin amwalin nasu bi ghairi ibn nafs, da cin dukiyoyin mutane ba tare da jin ransu ya so ba. Ɗan uwa musulmi, idan kuka duba, ku diba duk wasu wannan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam ana karanta wa mutane, amma in kana so yanzu ka bar ɗan motan kanan kayan saka gani, sai musulmi ya zo ya ɗauke ya saci, kuma ya je sai da musulmi. Kenan me ya ɓaci? Zuciyar shi ta ɓaci. Da ta gyaru bai taɓa kayan mutane. Kenan zuciya ta lalace. Me kuma an magani? Abinda an magani sai dai ya yi ƙoƙari dawo ga Allah subhanahu wataala, tuba ma Allah subhanahu wataala. Da tuba ga Allah subhanahu wataala. Ɗan uwa musulmi, garin da ake cewa garin musulmi, garin musulmi abin kunya ne a wurin musulmi a riƙa samun ɓarawo, abin kunya ne a samu mazinata, abin kunya ne a samu ƴan luwaɗi da ƴan maɗigo duk a cikin gari. To ina duk son annabi sallallahu alaihi wasallam da ake yi yana ina? Da ya magana sai a ce ai mu muna son annabi, mu ne na annabi. A na annabi kai aiki da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi mana. Ka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, kakka ci dukiyar mutane, kakka yi sata, kakka taɓa mu dukiyar shi, kuma kakka wulakance shi. Wani ya tashi wulakanci har daɗi yake ji, shi da a ci ya wulakanci wani a yi dariya. Allah dai sawaka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kakka taɓa mutunci shi. Don haka wannan hadisi abin da ke karantar da mu, yana karantar da mu wata hani ne ga yin hasada, kuma hanin nan littaharim, cewa wata haramun. Wal hasad lahu madarin kasira. Ita hasada tana da abubuwa wanda suke da yawa, gurabu daban-daban suna da yawa na hasada, wanda ɗan adam duk mutumin da ya shiga cikin hasada to shi abada bai zauna lahiya. An gane ko? Bai zauna lahiya. Domin mi? Abin da yake wata kawai mutum ya kyamaci watan qada Allah, hukuncin Allah subhanahu wataala wa qadarihi, da kaddara ta Allah subhanahu wataala. Dan duk lokacin da hasara ta cikin zuciyarka, duk lokacin da wani abu ya faru wanda baka so, sai ka ji kamar mi, sai ka ji kamar an soka maka wuka. Ba haka Allah subhanahu wataala ce da Yahuda ba? Am yahsuduna nasu bima atahum.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Sai Allah subhanahu wata'ala ce am ya hasaduna nas, shin suna yi mutane hasada ne bima atahumullahu, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da min fadlihi, daga watan falalar annabta da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka yabba a manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah subhanahu wata'ala ce shin suna hasada ne?
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة.
Sai Allah subhanahu wata'ala ce faɗaɗ ko haƙiƙan tabbas mun ba ali Ibrahim, mun ba zuri'a gidan Annabi Ibrahim alkitaba, mun ba su kitab littahi. Haka Allah subhanahu wataala wal hikima da hadisai wanda maganganu da shi Annabi Ibrahim yayi, Allah subhanahu wataala ya ba da. Haka Allah subhanahu wataala ya ce
وآتيناهم ملكا عظيما.
sai Allah subhanahu wataala ce wa atanahum mulkan aziman. Allah ce mun ba su mulki wanda yake mai girma. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. To ashe kun ga yan uwa musulmi, ashe kun ga menene hasada ba ta da kyau, ba ta da kyau. Da haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kada mu yi hasada. Dan haka Allah subhanahu wataala ya haramta. Dan haka bayan haka kuma Allah subhanahu wataala ya haramta ciniki na rudu, cinikin rudu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce kar ayi. Umarni daga manzo sallallahu alaihi wasallam bin Allah, bin manzo sallallahu alaihi wasallam bin Allah ne subhanahu wataala. Dan haka Allah subhanahu wataala wa ma atakum rasulu fahuzuhu ba.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma atakum ar-rasul fahuzuhu, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi to fahuzuhu, Allah ce mai kyau wannan abu mai aiki da shi, ko ma menene mu riƙe shi.
Wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ayi, to kar mu bari. Bid'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, hasada Annabi ya hana, cinikin rudu Annabi ya hana, kiyayya tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, mu juya baya, mu juya ƴan uwan baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, zalunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, mu ƙetaci ƴan uwan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ya ɗan uwa musulmi, ku je wannan hadisin ganin manzo sallallahu alaihi wasallam, irin ɗabi'un da suke yanzu su ne suka shiga cikin mutane, su ne ke yawo cikin mutane, wanda har in baka yi ana ganin kai baka waye ba, ana ganin kai ai ina baka gane ba, komi dai ka ce haramun, komi haramun, komi haramun, kai kai kai. To in baka yi da haƙuri da cewa komi haramun ba, ka yi haƙurin zama cikin wutar jahannama ko dan baya da za ka yi dole. To ƴan uwa musulmi, wajibi ne gare mu tsoron Allah subhanahu wataala, mu hannu daga hari na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba shine Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha lima
أيها الذين آمنوا اتقوا الله.
Allah subhanahu wataala ce a'a, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Na'am.
كبر عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Maqatan inda Allahi Na'am.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Sai Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan mi kuke faɗa abin da ba za ku aikata ba ku aikata?
Na'am.
Kun ce kuna son manzo sallallahu alaihi wasallam, haka nan ne ko ba haka ba ne? Haka nan ne yayi ko? To dan mi kun ba za ku manzo sallallahu alaihi wasallam ba? Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun, kabara maqatan inda Allah, wata yayi girma a wurin Allah subhanahu wataala, Allah ya kame mutum da cewa an taqulu ma la taf'alun, mutum ya wada abin da ba zai aikata ba. Ka ce ka yi imani, ka zan musulmi, za ka bi Allah, za ka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai a same ka ba haka ba. Kai ne ɓarawo, ke ce ɓarauniya, ke ce azzaluma, kai ne azzalumi, kai ne aibanta musulmi ta kowane hanya. To wannan haramun ne, ɗan uwa musulmi. Da haka mai tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah subhanahu manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta tadabur. Tadaburin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka juya mu dan uwanka baka ji baka ƙauna tai. To wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Mun ji abin da Allah da subhanahu wataala ya ce al muslimu akhul muslim. Wa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim. Allah subhanahu wataala ce innamal mu'minuna ihwatun, mu'minai masu imani ɗan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum. Ko da wani abu ya faru, to sai Allah subhanahu wataala ce ayi sulhu. In aka yi sulhu sai a samu cin nasara. Da haka yan uwa musulmi, abin da aka haifa nan guda biyu na Allah sa musu albarka da sauran ɗayan musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah taimake mu, Allah ya wannan damuna ta mu, Allah ya da kai muna ta lami lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan gari Allah ya zo mana albarka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun saurari Malam Salihu Abdullahi da shi da Aran Makamis Abdullahi. Allah ta'ala ya saka masu da alheri. Masu saurari, Allah taimake mai ba mu ikon aiki da nasihar da Malam Salihu Abdullahi ya mu ta hanyar Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai wa'azinmu na gaba shi Malam Abdurrafi'u Ibrahim da shi da Arama Sadisu Ibrahim su ne za su ci gaba da.